Ƙadiyya ce wanda muke ciki daga shekaran jiya a ranar Laraba zuwa jiya Alhamis zuwa yau Juma'a, na zanga-zanga da wasu daga cikin 'yan uwa a garin Kano suka yi game da abin da ya shafi ɗaya daga cikin manyan maluma na wannan ƙasa, Sheikh Lawal Abubakar Triumph. Ba don komai ba sai don ya karanta wasu hadisai da suka zo a cikin Bukhari, hadisan Annabi Rahama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda suke ganin wannan hadisai kai tsaye ba su yadda da shi ba. To a taƙaice abin da muke faɗi ma al'umma su gane shine, na farko kowa ya zama wakilin addinin musulunci. Idan matsala ta taso irin wannan, to akwai buƙatuwan kowa da kowa ya yi iya abin da zai iya yi wanda ya dace da doka da shari'a. Na farko dai muna ƙalubalantar su waɗanda suka yi ƙoƙarin wannan zanga-zanga domin ganin sai an ci mutuncin shi wannan babban malami. Ƙalubalantar da muke musu shine, da yawa daga cikinsu sun daɗe, wasu daga cikinsu suna zagin Allah da manzansa, amma kuma babu wanda ya damu da abin da suke yi, sai dai a yi musu raddi ta hanyar karantarwa, ta hanyar wa'azi, ta hanyar luratarwa. Kuma constitution na Najeriya ya ba da dama ga kowane mai addini ya yi addinin shi. A jihar Kano da suke ƙoƙarin tada wannan zaune tsaye na ganin sai an ci mutuncin wannan malami, a cikin jihar Kano aka sami wasu waɗanda suke amsa sunan su musulmai ne, da suke cewa akwai wasu shehunnai ko waliyai da suke da matsayi iri ɗaya da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai waɗanda suke cewa malumansu ma suna da daraja iri ɗaya da darajan Allah Maɗaukakin sarki. Wannan ba abu ba ne ɓoyayye, abu ne wanda yake a bayyane. An samu wanda yake waƙa yake cewa Allahu la ilaha illallahu shehuwa ne, Shehu baka haifa ba, haihuwanka ƙarya ne. Ya ce lam yalid wa lam yulad, kaji shehuwa ne. Duk wanda yake social media yana jin ire-iren waɗannan waƙoƙi na shirka, na zagin Allah, na zagin manzon Allah, na tozarta musulunci a bakunan waɗannan mutanen. Amma kuma iya abin da muke yi shine bi wa'azi idan wa'azin ya kama a yi. To menene laifin malamin sunna dan ya karanta hadisi akan fahimtar magabata, hadisin da yake ingantacce a littafin da idan ka cire Alƙur'ani babu wani littafi wanda yake da daraja irin nashi in ka cire Alƙur'ani, shine littafin Bukhari. Ya karanta wannan hadisin, to menene matsalan shi? To saboda haka su muke gaya musu su shiga taitayinsu akan neman rashin zaman lafiya da suke so su haifar. Kuma ba malam kaɗai yake da wannan fahimta ba, muna da fahimta na duk wani hadisi in dai ya inganta daga Annabi Rahama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, muna tare da shi. Don haka ba malam kaɗai yake da wannan fahimta ba, duk wani Ahlus sunna yana da fahimta irin fahimtan wato babban malami Sheikh Lawal Abubakar Triumph. Don haka idan suka ce za su taɓa shi, to su sani matsalansu ba da iya shi kaɗai ba ne, ya shafi dukkanin malaman Ahlus sunna na jihar Kano. Matsalan ba ta tsaya a nan ba, ta shafi dukkanin malaman Ahlus sunna na jihar Kaduna, ta shafi dukkanin malaman Ahlus sunna na jihar Sokoto, jihar Zamfara, dukkaninsu suna tare da wannan babban malami akan wannan fahimta nashi, duk inda ka san akwai wani malamin sunna. Don haka idan gwamnatin jihar Kano ta ce ba za ta yi aiki da doka ba, me aiki da doka? A kira malam ya zauna ya bayanin abin da ya faɗi yana cikin littafi, yana da magabata da suke tare da shi akan wannan fahimta. In ya yi bayani a ƙyale shi salin alin ya tashi ya tafiyan shi. Sun yi aiki da doka kenan, kuma sun yi aiki da hankali. In kuma suka ce za su bi wata hanya wanda ba wannan ba, to muna tabbatar musu da ba za mu samu fahimta tsakaninmu mu da su ba. Kuma duk wanda yake ganin Cewa shi ya iya rashin kunya, to wannan rashin kunyan ya sani ba makaranta ba ne aka ware ake zuwa a koyar da ita. Duk wani wanda ka sani ya iya irin nashi, sai dai ilimi da hankali da sanin ya kamata yake sa kowa ya ɓoye nashi. Ba za mu yi zanga-zanga ba don ba mu yadda da ita ba, amma akwai tsari na doka da hukumomi da za mu bi mu ɗauki matakan da suka dace. Muddin za a bi ba'asin maganganun da malam ya yi, to muna kira ga gwamnatin jihar Kano ta lalubo ta zaƙulo mana dukkanin wa'innan matasa sha'irai na wannan ƙungiyoyi da suke waƙoƙi na shirka da bid'a, wanda muke da su da hujjoji ingantattu. Yau idan aka ce mu kawo su, sai mun kawo sun fi 100. To su ma a nemo su a gurfanar da su a gaban alƙali ya musu hukunci. Akwai jiya da na ga wani malami, ɗaya daga cikin malamansu, ni da ina gani yana maganganu na hankali da sanin ya kamata, sai nike ganin shi kamar ya san me yake yi. Amma da na gan shi jiya sai dawo 0% a wurina. Abin da ya ce, ya ce kaga sama, to wannan kan manzan Allah ne, kaga ƙasa, to kaza na manzan Allah ne. Ya ta lissafo abubuwa sama, taurari, duwatsu, itaciya, duk abin da ka sani na halittun Allah, ayoyin shi da halittun shi, sai da ya siffanta su zuwa ga gangan jikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan abu kawai da wannan malami ya yi, idan a ƙasa ne da aka san doka, aka san shari'ar musulunci, kai ko ba a shari'ar musulunci, ƙasa da ake bin dokoki da tsari, to ya kai a kama shi a yi mishi hukuncin kisa, kuma kisan ma na gilla, saboda munin abin da ya aikata. Amma gashi nan yana yawo yana faɗi, ana mishi kabbara, ana ihu, shi bai yi laifi ba. Sai wannan malamin da ya karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya laifi. Daga ƙarshe muna kira ga wakilai na ƙasa akan fannin tsaro, tun daga wato mai ba ma shugaban ƙasa shawara a fannin tsaro, wato Alhaji Nuhu Ribadu, da ministan tsaro babba tsohon gwamnan jihar Jigawa Badaru, da ministan tsaro ƙarami shine Matawallen Maradun tsohon gwamnan jihar Zamfara, da chief of defense da IG na ƙasa, su gaggauta ɗaukan mataki akan wannan tada zaune tsaye da wa'innan mutane suke nema su haifar mana. Domin wallahi akan malumanmu mun yadda komai mu iya rasa shi, mun yadda mu iya ƙarar da rayuwarmu, mun yadda mu iya ƙarar da duk abin da muke da shi, kama daga dukiya, lafiya, tunani, basira, abin da muka sani na ilimi, za mu tsaya tsayin daka wajen mu ga mun kare su. Wannan shine abin da muke faɗi. Idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Idan suka yi ma malaminmu wani ta'addanci ko wani abu da bai kamata ba, to duk abin da ya faru kada su yi kuka da kowa, su yi kuka da kansu. Kada su yi kuka da kowa, su yi kuka da kansu. Kada su yi kuka da kowa, su yi kuka da kansu. Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Kowa ya ji tsoron fitina wanda za ta shafi waɗanda suka yi zalunci. Idan ta zo za ta yi kan mai uwa jawabi ne. Idan aka tashi ba a iya tantancewa wane ne ya kai ƙaran, wane ne ya ci zarafin, wane ne bai yi ba, kowa hukunci zai hau kan shi. Wannan shine abin da muke faɗi.